Zance ake ta zagaye.
Hakika mun san al'ummar jihar Yobe za su yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari, domin kuwa Alhikima abin nema ce a ko'ina saboda irin ingancin magungunansu da kuma ayyukansu.
Mun shigo jihar Yobe ne domin taimakawa al'ummar da suke faɗin wannan jiha ta Yobe da magunguna akan cututtukansu, inda muka buɗe ofis ɗinmu a cikin garin Guru. Mutanen da suke kewayen jihar Yobe da ma Jigawa, cibiyar mu ta Alhikima, to ku kwantar da hankalinku, ta zo bisa irin neman da kuke yi mata. Ku je ku neme mu ta wannan lambobin waya da kuke gani, ko kuma ku zo ofis ɗinmu da yake jihar Yobe cikin garin Guru. Muna da magunguna ingantattu akan kowace irin matsala, insha Allahu Rabbi.
Gari na Yobe kun zamo tushe.
Alhikima Medicine.
Kusa da FMC Macina gashi.
Alhikima Medicine.
Al'umma na Guru ko nasu sun kwashe.
Alhikima Medicine.
Don faga su da Alhikima tushe.
Alhikima Medicine.
Shi yasa duka magunguna sun Alhikima sun kasa. Ba kamar sa a Najeriya tun da sun ba da an gwada.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna sun zagaye birni ƙauyuka sun karɓi cikin duniya.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yaba wa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ba na son na ji komai daga bakinka. Na ce maka ka fita.
Inda a ce kin sanar da ni abin da yake faruwa, ni kuma da na rantse kafin hawayenki ya bushe, sai na mayar da martanin da zai goge damuwarki.
Wanda ya kasa cika aiki a rabin awa, wai shi ne zai cika aiki kafin hawaye na ya bushe? Kai ka ji wani zancen banza. Ko da na sanar da kai, babu abin da za ka iya yi, tsohon manaja.
Na samar da hanyar da Umar zai sa miki hannu cikin sauƙi, kamar yadda na sanar miki cewa zan samar. Hakan ne ma yasa na zo na faɗa miki, kuma babu makawa wannan tarkon sai ya kama shi.
Idan kuma aka samu akasi fa?
Ki kore ni daga aiki.
Kai ka ji fa wani renin hankali, wai na je ne aski, in ba haka ba za ta koran daga ma'aikata. Kun ga ba fa abin dariya ba ne, na ga kamar kun ɗauki abin wasa. Inda kun ga yadda ta yi mana ta fatattake mu, wallahi za ku yi mamaki. Ni ba ma wanda ya ban tausayi irin marketing manager. Ta ci mutuncin ta sosai.
Wallahi ban ji daɗin abin ba. Amma akwai ranar rama ka kuda.
Akan idona Allah ya nuna min ranar da za a sauke Hajiya Nafisa akan wannan kujerar ta ɗora Hajara. Naga koya za ta yi.
Ai kuwa da kashe kanta za ta yi ranar.
To aiko ta kusa sauka akan kujerar.
Dan Allah da gaske ke ko da wasa?
Ita fa wannan yarinyar ɗabi'ar nan a cikin jininta take. Kuma ba ta taɓa denawa ba sai ran ta ji ta a cikin kabari.
Amma fa za ta daina wallahi.
Ta wace hanya kake tunanin za ta daina?
Duk ranar da aka ce wannan mukamin ya kubuce mata, yau a ce wani ne akan mukamin ko wata ce, to daga lokacin za ta dawo hankalinta.
Ai duk ranar da aka ce dan mai girma Matawalle ya zo, ke ma kin san dole ta sauka ta bashi kujeransa.
Wai kana ganin mai girma Matawalle zai sauke ta daga wannan kujeran ne?
Ba na tunanin cewa ya san abin da take, dan inda ya sani to kai ma ka san cewa da tuni ya gyara mata zama.
Ba fa zai yiwu a ce mai girma Matawalle bai san duka abin da ke faruwa ba. Mai yiwuwa ya bata wata kafa ne, kila na jiran lokaci yayi.
Ai ko jiya na ji wannan maganan, amma ni har yanzu ban yarda cewa mai girma Matawalle yana da wani ɗa ba. Da yana da shi ai da mun gan shi.
To ai ko akwai, ya ɓata tun yana ƙarami. To amma yanzu raɗe-raɗin da ake yi an ga wanda ya tsinci yaron. Sai dai malamin da aka ba wa yaron ne ba a gani ba.
Ai ko duk ranar da aka ce an sauke ta daga wannan kujerar, to mun shiga tangal-tangal, mun shiga matsala fa.
Wace irin matsala kenan?
To idan aka ce fa an sauke ta, kun san fa wannan Hajara za a saka. Ita kuma idan aka ce an ɗora ta a wannan kujerar, aiki fa za ta yi fa ba izza ba. Kun ga ku akwai matsala. Mutuƙar kuma ta fara gyare-gyare, kun san wallahi cuwa-cuwan mu sai ta toshe ta gaba ɗaya.
Ya Ubangiji, ka bayyana wannan yaro a duk inda yake.
Allahumma amin.
A ko ina yake, Allah ka dawo da shi gidan mai girma Matawalle.
Amin rabbil alamin.
To wannan shine kawai matsala.
To Allah kiyaye.
Wai ni matan nan za ta kalla ta ce wai da fuska kamar an silala karas. Wai har da ce min wani wai tallan fura da nono ne ya dace da ni. In ba ma ikon Allah ba, ku dube ni sama da ƙasa, da me matan nan tafi ni da har za ta ce wai tallan fura da nono ne ya dace da ni. Kai, ba komai, rayuwa ce.
Gaskiya ba abin da tafi ki, sai dai kawai tafi ki jin daɗi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan abin da ya faru zai zama mana abu mafi girman darasi a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Ta iyaka hakan za mu koyi darussa da dama, duk da cewa kai kana tsoron kada wata fitina ta faru. So ina so ka sani, ko da na tafi hakan ba zai baka zaman lafiya da Nafisa ba.
To amma dai mu ba ma son wani abu mara daɗi ya faru da gare ki. Mu mun saba da wannan rayuwar da kuma halinta. Duk abin da za ta zo da shi a haka muke binta, kuma da ƙarshe warwarewa yake.
To kuma shikenan haka za mu zauna kullum ana maimaita abu guda ɗaya? Dole a kawo ƙarshen wannan matsala.
To gaskiya ni ma dai ina goyon bayanta, in dai har akwai hanyar da za a dakatar da wannan abin, to ya kamata a dakatar don kowa ma ya huta.
Dala ku dakata, ku dakata.
Wannan ita ce rana mafi muni a gare ni. A ce har an mare ni a gaban Umar Hashim ya min dariya. Wajibi ne a shirya wani taro wanda zan zo a gaban mutane na wanke shi da mari. Idan ba a min haka ba, wallahi yau ba zan iya barci ba, kai zan iya ma haukacewa.
Ki haƙuri ranki daɗe. Ba ke ce dace ki wanke shi da mari ba. Wani ma'aikaci za mu samu ƙasƙantacce ko kuma ma'aikaciya ƙasƙantacciya, Ita ce za ta wanke shi da mari a gaban mutane, amma ba ke baranki daɗe. Saboda yin hakan zai fi ƙona masa rai. Sannan kuma abu na biyu, Karima mun shirya yadda za mu kama ta da wani suna baɗala. Wanne kika fi buƙata a fara?
Idan abubuwan suka faru a lokaci guda, hakan zai fi ruɗa shi.
Kamar yadda na gaya miki, kafin hawayenki ya bushe, za mu mai da wannan martanin. Sai dai kuma muna buƙatar miliyan 5 cash yanzu yanzu.
Ka je, zan sa a kawo maka.
Na gode ranki daɗe. Na barki lafiya.
Tsohon manaja.
Ranki daɗe.
Me ma ka ce na maka idan aka samu kuskure?
Ki kore ni daga aiki.
Za ka iya tafiya.
Na barki lafiya.
Duk lokacin da muka ga wasu abubuwa marasa kyau suna daɗa zafi, to ya kamata mu sani cewa ƙarshen su ne zo. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa fa inna mal usri yusra. Duk wani tsanani akwai sauƙi a tattare da shi. Don haka tashin hankali ba zai sa mutum wani gaci ba. Asali ma tashin hankali ko sa'insa fitina yake tayarwa. Ita kuma fitina a kwance take, duk mai tare ita Allah ya la'ance shi.
Kullum haka kake cewa za ta yi laushi, za ta fahimci gaskiyan abin da take yi ba daidai ba ne ba. Amma har yanzu Hajiya Nafisa ci gaba take da taka wuyan wanda ta ga dama. Shin a haka ne komai zai zo ƙarshe?
To wani abu ne ma ba zai zo ƙarshe ba, Karima? Da mu da ita wata rana za a waye gari ba mu ne muke aiki a wannan ma'aikatar ba, wasu ne. Iyaka abin da muka gudanar na alheri shine zai biyo. Idan nan gaba an zo an ce Umar Hashim da Karima da Hajara sun yi ƙoƙarin daƙile wata ɓanna da ake aikatarwa a wannan masana'antar, amma Hajiya Nafisa ta daƙile. Su wa'annan mutanen da suka zo a wannan lokacin, wa za su la'anta kuma sannan wa za su yaba? Akwai matsaloli da yawa waɗanda idan muka fuskance su za mu taimaki kanmu kuma za mu taimaki al'umma da yawa. Matsalar cin hanci da rashawa, wacce a ko'ina akwai ta. Mu gaya ma kawunan mu gaskiya, wannan ita ce matsalar da take durƙusar da ci gaban al'umma da kuma rusa tsaro a ko'ina. Sannan matsala ta biyu, raina malaman addini, wanda kuma mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa su malamai su ne magada annabawa, su ne fitilu, su ne madubai da suke haska mana rayuwa. Idan aka ce mun raina malamai, to su wane ne za su gaya mana Ubangiji? Sannan kuma su wane ne za su sanar da mu sunnar Manzon Allah? Saboda haka raina malamai yana iya bayuwa da raina janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da ni da ku da kai da ke da kowa da kowa ya kamata mu san cewa bin malaman addini bin manzon Allah ne. Don haka mu daina bawa kanmu wahala akan abin da ya fi ƙarfinmu. Sannan duk abin da Ubangiji bai kawo ƙarshensa ba, mu daina ba mu kanmu wahala akan sai mun magance shi. Ina sanar muku, wallahi kowane al'amari dole sai mun jira wa'adin Ubangiji a kansa.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai
Gaskiya ne, dole za mu jira wa'adi da kyakkyawan zato da kuma haƙuri.
In ba shi zai yi ba.
Amma sai dai ina so ka fahimci abu guda ɗaya. Ba kowace barna ba ce za mu jira Ubangiji ya magance mana ita. Akwai barnar da Allah ya ba mu iko mu magance ta da hannayenmu. Idan muka harɗe hannayenmu muka ce muna jiran sai kudura ta zo ta magance mana, to mu sani wannan barnar za ta ci gaba da faruwa ne. Don haka ka yi haƙuri, za mu gyara ta ta hanyar da ya dace. Wannan shine gaskiyar magana.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Umar, sai dai ka yi haƙuri, domin Hajara ta fi ka gaskiya.
Tilasirin yayi sosuwa. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin.
An za mu shiga. Ina? A kinga. Mu nan za mu shiga. Kullum ana gaya muku da ku rinka sayan kaya masu kyau, sai ku rinka cewa ko wani guri za ku. Mai Gobir gashi. Mai Gobir Global Service. Duk inda ake neman kaya masu kyau, idan kika shiga shagon nan za ki samu. Amma kuma an tura ku zai ku rinka sayo mana kaya ya maya. To mu nan za mu shiga. Ko ba ki da mutum za ki.
Izar suna faruwa aka
Salamu alaikum.
Zuciya tilasirin yayi
Ya lawan nan ne mai Gobir ɗin? Gaskiya suna da ƙayatattun kaya masu inganci, masu quality, ya lawan.
Ai sai ma kin taɓa taɓa mana ki.
Ai ya lawan, wannan zai matching da ni sosai wallahi.
To ba na gaya miki ba. Kullum na baki kuɗi sai ki je ki yi min yama yame. Amma in dai kaya ne masu nagarta, masu kyau kuma masu sauƙin farashi, idan kika zo Mai Gobir Global Service ai an ƙara magana. Amma ki kullum idan na baki kuɗi yake je ki ɗebo min yama yame, in ma rasa daga ina kika so su.
In Allah ya yarda ya lawan, zan kawo abokanai da ƙawayena wanda za su zo su ga kayayyaki masu ƙayatarwa, masu muhimmanci, masu quality, ya lawan. Ai ko zan kawo su Mai Gobir Global Service. Insha Allah zan kawo su wannan shago ƙayatacce haka, ya lawan.
To barki jin ga miki, idan kika yi wasa a nan gurin zarewa zaki in dai akan kaya ne masu kyau. Ga su nan, banda na mata akwai yadudduka na maza masu kyau ƙayatattu. Ni ba na gaya miki ba, in na gaya miki da na baki kuɗi sai ki je ki so min yame yame. To yanzu gashi kankat kenan, in dai kika zo Mai Gobir Global Service, na gaya miki daga yau, kina ji na? Yawwa, duba ki gani. Aha. A Mai Gobir Global Services akwai yadika 'yan Dubai masu kyau kamar irin waɗannan. Sannan akwai shaddoji masu kyau na ƙayatarwa kamar waɗannan. Sannan akwai yadi mai suna President a Gobir Global Services. Sannan akwai atamfa Black Prince Mai Gold.
Mai Gobir Global Services katafaren kanti ne a cike makil da dankara dankaran atamfofi, laces, materials, shaddodi da tsala-tsalan yadukan maza. Sannan mun sauƙaƙa muku farashi.
Mai Gobir Global Services suna nan a namba 50 da ke kan titin IBB Way, opposite ɗin gidan Zita. Kuma za ku iya samun su akan lambobi kamar haka.
A 08023393811 ko 08090611526 ko 08093060316 ko 08025449999.
Mai Gobir Global Services shine katafaren kantin da ake samun suturu na zamani na maza da mata.
Kuma duk inda kuke za a iya kai muku kaya a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Sai kun zo.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
If one person oppresses the other in the society, is that oppressed person in a position to take law into his hands? Look, do not limit your thinking to this.
So you assigned someone else to kill him in order to satisfy your political ambition.
I assign nobody to kill anybody.
I heard that the police identified Jamal. They traced him to Malam Kalamu's house.
He had killed our father, Malam Kalamu, and ran away.
I mean, but why would he do that?
There is nothing confusing about it. Why will Malam's son make such a claim?
And we were able to find the empty shells of the bullet fired.
Do you think I can sacrifice my paradise for this life?
Look, take your money.
I'm a Avenger, I'm a Avenger. I'm a killing with guns, now the war begun. Now I'm not stopping till I kill them all. I'm like a boss, scaring is must.
No one can challenge my decision.
This is politics.
Whenever we set a target, we never miss.
Do you know whether this is the last chance for me to see her?
No, sir. We couldn't find any evidence.
That will be recklessness.
Avenger.
Avenger.
That was the inscription on our father's wall.
He is an Avenger.
How can it be possible? It's possible. God has exposed you.
I am going to kill you now. You are no more.
This watermelon is palatable.
We must exercise our power. We are used to killing more powerful people than you. Powerless.
No level of security surrounding my target can scare me away.
That notwithstanding.
Za a fara nuna Avenger a Film House Cinema da Platinum Cinema daga ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2021.
Fi'e, na bincika maki cewa Jamila bata kai fayil ɗin nan duka a gaban Hajiya Nafisa ba.
Zainab, kin tabbatar? Kar fa ki yaudare ni.
Ko ɗaya, sai da na yi ƙoƙarin bincike sannan na sanar da ki.
Ina zuwa. Ina sauraron ka, MD.
Fiye kina ina?
Ina cikin ma'aikata.
Idan kina tsaye ne ki samu wuri ki zauna.
Menene yake faruwa?
An mari Hajiya Nafisa.
Allah, da gaske kake ko da wasa?
Wallahi da gaske nake.
Ai dama na san wataran dole sai Umar Hashim ya mare ta.
Ba Umar Hashim ne ya mare ta ba. Ya abin zai kasance idan aka ce Hajara ce ta wanka mata mari?
Ai kuwa sai abin ya fi ba da yaji. Allah ya sa a gaban Umar Hashim ta mare ta.
Ai kau kamar kina nan aka yi.
Kuma Allah ya sa ya mata dariya.
Ke karki raina mun hankali, ko dai Jamila ta faɗa miki abin da ya faru ne?
A'a. Ina tuna wani alwashi da Hajiya Nafisa ta ci akan Umar Hashim.
Babban burina shine na ga na wanka wa Umar Hashim mari a gaban mutane. Ke kuma a wani lokacin kuna haɗa ido da shi, za ki kwashe da dariya. Shine babban wulaƙancin da za mu yi masa. Duk ranar da haka ta faru, sai na zuba ruwa a ƙasa na sha.
In dai kina so wannan rana ta zo, to sai dai ki abu guda ɗaya.
Menene shi?
A ce kin shirya wani abu ɗaya wanda za a iya cewa an kama shi da wani gagarumin laifi.
Daina ma wannan batun, ba za a kama shi ba. Amma lallai wajibi ne wata rana sai na mari fuskarsa kuma sai na tofa masa yawu. Kuma sai na sa an masa dariya. Na san ranar ba zai yi bacci ba.
Me kake tunani yanzu zai faru da ita?
Shi yasa nake tsoron mummunan fata. Musamman a ce wa'anda kake yi wa sun kasance mutanen kirki ne. Ke ko da ma mutanen banza ne. Wata ran abin zai dawo gare ka.
MD, iyaka wulakancin da Hajiya Nafisa ta mini ya ishe ni aya. Don haka ina so in rabu da wannan harka. Amma Hajiya Sara ta saka ni cikin wani hali wanda zai yi wuya na iya kuɓuta daga cikin shi. Saboda na san cewa ƙarshen munafiki tozarta.
Wa ya gaya miki cewa ba za ki iya fita ba?
To ta wani hanya zan iya fita? Kai ma da ka juya mata baya fa yanzu kana ruwa.
Na san cewa Hajiya Sara ba za ta bari ba. To amma ta hanyar komawa Ubangiji da gaskiya shine mafita a gare mu. Saboda komai girman zunubi Ubangiji yana iya yafe shi.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum. Barka dai. Ina taya ka murnar zagayowar ranar haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma ina taya ka murnar zagayowar wannan wata da aka haifi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode ƙwarai. Yawa. Assalamu alaikum, sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi
wasallam. An tashi lafiya? Ya aikin?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Kaga na makara ko?
Wallahi ka makara.
Daga wurin maulidi nake. Kaga a can ma na kwana, daga can nake kawai na ce bara na zo wurin aiki.
Maulidi?
Kwarai da gaske.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai wannan annurin fuskar taka, Malam Saleh, shi ya tabbatar min da cewa lalle yau ka kwana kana zikirin Allah kuma kana salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don babu inda ake samun wannan annuri in ba salatin manzon Allah aka yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne, sojan ma'aiki. Godiya nake yi.
Abdullahi, Aminullahi, Habibullahi, Nabiyullahi, Rasulullahi, Hujjatullahi, Urwatu Suqa, huwa man gada bil mu'minina rahima wa khairatullahi liqadima qadima, sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Assalamu alaika ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya Habibullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Safwatullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Rahmatullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya martabatan jami'atan li asma'i was sifa.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya man zaghal basar wa ma daga.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Rahmatullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya nuru arshillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya khatimun nabiyyin wal mursalin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya ayyuhal hijab al-azam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika sayyidina ya Muhammad.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Almadad, almadad ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Almadad, almadad sayyidi ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Ash-shafa'atu, ash-shafa'atu ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Ash-shafa'atu, ash-shafa'atu sayyidi ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Ina yi wa dukkanin 'yan kamfanin nan murnar da zagayowar watan da aka haifi shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ruwa akasi da mabuɗin zuciya tilas.
Muna taya ki murna mu ma.
Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ya ba.
Ba zai kuka ba. Ita Izzar So.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta ɓuya ba, daɗin cin alkhairi wani ba.
Gaishe ki da namijin ƙoƙari, Hajiya Nana.
Malam Ali kenan. Na ji ka da wata kambamawa. Ina namijin ƙoƙarin yake a nan? Ni da na zo ma'aikata a makare.
Inda irin wannan makaraci muna lale marhaba da irinta. Dan kin zo da abin da ba kowa ne ya zo da shi ba. Kuma ina da yaƙinin cewa ba wai haka kawai kika makara ba. Akwai uzuri. Bismillah. Da yawan al'amura masu daɗi suna zuwa daga gare ki ne. Kuma wannan zaɓin Ubangiji ne, ta yadda duk sanda ake cikin wata cakwakiya, ke kuma sai ki zo da abin da zai sauwaƙe ta.
Na gode da wannan yabawa. Amma ba wani abu ba ne ya bani wannan damar ba, illa abu ɗaya.
Me shi?
So da ƙauna da kuma ganin girman ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum da ƙara nutsawa nake cikin neman yardar Ubangiji. A ina ne zan same shi? Kuma yaushe ne masoyi zai haɗu da farin masoyin shi? Hakan yasa bana gajiya kuma bana fashi. In dai akan neman sa ne da kuma daɗin soyayyarsa. Haka na ji Nura Mustapha waye yana faɗi. Ni kuma sai na haddace.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai a can muka haɗu da shi wajen mauludin Shehi Naziru. Sheikh Malam Hamza Bichi Da'i Farijar Lemo. Ya ce min, Malam Ali, Shehi masoyin Annabi ne, shi yasa kullum nake ziyararsa. Ni kuma sai na ce masa, Nura Mustapha waye, na yi mafarki kai da Shehi kun ziyarci ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa saboda sai da Sadati Malam Ali. Allah ya sada mu da farin masoyi. Allah ya ji kan uwa mafi uba, Hajiya Ummu Salam. Kuma Allah ya ji kan masoyan Annabi, Alhaji Sadi cin hannu giwar salati.
Amin.
Wani ba zai cutu ba.
Assalamu alaikum.
So baya duban isa in ba shi zai yi ba.
Alaikum salam.
Iza ba ta sanya biyayya.
Ga wannan, in ji Hajiya Nafisa.
Ba so za a yi ba.
Ta ce kuma idan ka cire kuɗin, ka kai tsohon manaja da kanka.
Ok, ba matsala. Za ki iya tafiya.
Tun da nake ban taɓa ganin mai haƙuri da juriya kamar Umar ba. Iya wulaƙancin da Hajiya Nafisa take mar tun daga ƙaramin ma'aikata har zuwa babbar ma'aikata. Inda wani ne zuwa yanzu da tuni ya bar aiki.
Yaya kuma haka? To labarin soyayya su yaushe ya fara da har magana aure ta shigo ciki?
Miliyan 5 fa. To ta menene?
Kai ina ruwanka? Ko ma dai na menene, kai abin da ta umarce ka kawai. Shin baka ji abin da Bahaushe ya faɗa ba ne?
Dukiya magana mai ita take ji ba? Kin faɗi gaskiya.
Ni Umar Hashim ya fitar a matsayin matar da zai aura. Amma da Hajiya Nafisa da Hajiya Sara, saboda shiga tsakaninsa da masoyansa, suka rushe magana auren MD da Hajiya Nafisa. Kuma a lokacin sun yi nasara, domin Umar ya samu tasgaro da masu goya masa baya a cikin wannan ma'aikatar. Ni ma da ƙyar na ta shawo kaina a lokacin da na juya masa baya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Kin gansu nan suna tattaunawa, kuma ita ta laɓe tana kallon su. Mai yiwuwa ma basu san ma tana kallon su ba.
Gaskiya ba su sani ba, san da ita a wurin ba. Kuma ita ce PA ɗin Hajiya Nafisa a yanzu, duk abin da ta faɗa kuma ya zama.
To, kada a ce mu ma mun tsaya muna laɓe, gwara mai tafiyan mu ko?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki daɗe, na isar da saƙon da kika umarta.
Ok, to shikenan.
Amma ranke daɗe, Karima tana sanar da Hajara dukkanin abin da yake faruwa na rashin jituwarki da Umar Hashim. Dan yanzu na gansu a tare.
Eh, komai yana iya faruwa. Na yi tunani a wannan lokacin. Hajara za ta iya sanin dukkan wata matsala, amma sai dai ta makara.
Ranke daɗe, akwai ƙananan abubuwa waɗanda kike barin su, wanda ke a tunaninki ba komai ba ne, amma kuma daga baya su suke girma.
Shin kina ganin dan Karima ta sanarwa da Hajara dukkanin wata matsala, wani abu ne zai faru?
A yanda na fahimta, idan Hajara ta fahimci matsala, to ƙoƙarin magance wannan matsalar take. Shin ba kya gani a ƙoƙarinta na magance matsalar ki da Umar Hashim za ta iya daƙile abin da ake shiryawa yanzu?
Ina so a tsakiyar taro a samu wani ƙasƙantaccen ma'aikaci ya tsinka wa Umar Hashim mari. Duk wanda ya dariya yana da kyautar miliyan 1. Sannan abu na biyu, ina so a kama Karima da wani wanda hakan zai sa idan har Umar Hashim yana so mu rufa masa asiri, sai ya sa mana hannu akan tsarin hannun jari na. Wanda hakan ne zai bani damar mallakar babbar ma'aikata. Na rantse dukkanin waɗannan abubuwa sai sun faru.
Wanne ne kike ganin hakan ba zai faru ba?
Babu ko ɗaya.
A lokacin Umar Hashim da Hajara za su fita daga wannan ma'aikatar suna masu tsananin baƙin ciki da takaici. Duk wanda ya hau motar Umar Hashim a wannan lokacin, to rare da su haɗarin zai faɗo. Na rantse da Ubangiji na, duk yadda zan yi sai na yi don waɗannan abubuwan su tabbata.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Shagon da Shehu Ɗan Ƙwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Kwai ko shi ne.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda.
Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Tech.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class.
Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mai 'yan kaniyo. Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment SDK Textile.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban.
Tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka ko kuma namban WhatsApp ɗinmu. Sai mun ji daga gare ku.
Kamshi wani tsari ne wanda ba shi da maƙiya.
Kowa yana da buƙatar ƙamshi.
Kowa na son ƙamshi.
Kowa na son harka da mutane masu harka da ƙamshi.
Wannan yasa ba mu da zaɓi sai mun mu'amala da Alpen shagon ƙamshin da kowa ya aminta da shi.
Wani
Turarukan fesawa, body spray.
Turarukan sakawa a cikin lefe, turarukan amare, Alpen su ne ƙarshen magana.
Ku tabbatar kun bambanta gidajenku da kuma ɗakunanku da ƙamshin turaren wutan da ya fice da na saura. Ɗauki baya taɓa ƙarewa namijin da ya yi dacen samun macen da take amfani da turarukan Alpen.
Arabian perfumes da kuma kowane irin turare da kowane irin mutane suke amfani da shi akwai shi Alpen Stores.
Ga kuma turaruka na gift, ga kuma kayan Lipton. Kowane iri. Idan kuka zo Alpen Store, an gama.
Alpen, inda ƙamshi ke tadda ƙamshi.
Alpen, gidan ƙamshi da ƙamshi.
Alpen Stores, inda ƙamshi ke tadda ƙamshi.
Alpen Store, inda ƙamshi yake tadda ƙamshi.
Alpensto suna da dukkan nau'ikan kalolin turarurruka kala iri daban-daban. Suna tsara turarurrukan biki, suna online business inda za ku iya samun dukkanin kayayyakin da muke da shi ta online a sauƙaƙe. Kayayyakin turarurruka na amare kullum suna fitowa ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Babban ofishin mu na nan akan titin Gwazarar lamba C08 kusa da FCE a Kanon Dabo. Muna da reshina har guda uku, akwai na Zuro cikin Shoprite a Ado Bayero Mall, sai Audu Bakoye da kuma Haji Camp. Alfesto.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zoo Road, Amana Plaza kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Cap Cap Event Center wajen shagalin biki budiri zalla tarurrukan siyasa da bikin aure a nan muka yi rata.
Fes fes guri na alfarma, Caf Caf Event Center ta yi taro cikin walwala da nishaɗi, zukata a cikin sanyi. Masu son gudanar da taron walima cikin Event Center ta yi. Mun shirya tarbar ku saf har da tsaro, abin da muke fata.
Cap Event Center wajen shagalin biki budiri zalla tarurrukan siyasa da bikin aure a nan.
Kai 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 kai, baka
Gani ne?
Ku yi min uzuri, idona ne ya rufe, ina gaggawa in tsallaka Chap Chap Event Center.
Chap Chap Event Center.
Kwarai ma kuwa, domin suna kayatar da daukacin al'umma shagalin bukukuwan walima, birthday, kai ba iya nan suka tsaya ba. Akwai farfajiyar filin gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad ko saukar Alkur'ani mai girma. Yau ga dama ta samu, ina 'yan siyasa da iyaye mata wanda ba sa so 'ya'yansu su yi nesa da su. Wai wai wai, nesa ta zo kusa, na zaune bai ga gari ba. Chap Chap Event Center ta shirya tsaf don gudanar da dukkanin wani taro cikin kwanciyar hankali da tsaro. Ɗungurungun haihuwa da hanji sukan iya ɗaukar nauyin ci da sha ga mai buƙata, farashi daidai aljihu. Eh, Chap Chap Event Center kenan da ke Dala Local Government cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Adireshin ta shine 661 bayan Dala, titin makabartar Kuka Bulukiya ko kuma makabartar Ɗan Kabo. Domin ƙarin bayani ka kira nambar waya kamar haka: 07039035197. Sai kun zo.
Wajen shagalin